A cikin daren da ya gabata, rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Iran ta ƙaddamar da jerin hare-hare da nau'ikan makamai masu linzami a cikin yankunan cikin gidan ƙasar Isra'ila kashi bayan kashi, inda rahotanni suka bayyana cewa bayan kashin farko na al'amuran da aka bayyana a matsayin matakin soji ya sauka a cikin waɗansu yankuna na Isra'ila, ba tare da jimawa ba ƙasar Iran ta ƙara ƙaddamar da kashi na biyu na ɗaukar matakin soji a cikin yankunan na ƙasar Isra'ila, inda waɗansu rahotanni suka bayyana cewa daga baya an tabbatar da cewa kashi na uku na ɗaukar matakin soji daga ɓangaren ƙasar Iran ya sake nufar yankunan ƙasar Isra'ila a cikin daren jiya. Sai dai ba da jimawa ba da faruwa al'amarin, an je shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa zai gaggawar kiran Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu domin kada ya mai da martani akan wannan ƙalubalantar ƙudurin tsagaita wuta. Tun da fari dai ƙasar Iran ta yi gargaɗin Isra'ila da cewa matuƙar aka ci gaba da samun ɗaukan matakin soji a iyakokin babban birnin ƙasar Lebanon na Beirut, to akwai yiwuwar ƙasar Iran za ta mai da martani a cikin ƙudurin tsagaita wutar da aka bayyana cewa Isra'ila tana mai ci gaba da karyawa. Shugaban ƙasar Amurka Trump a cikin daren jiya dai ya buƙaci da cewa ƙasar Iran harbe-harben ya isa haka, inda ya buƙaci cewa ta koma kan ƙudurin tsagaita wuta, shi kuma zai yi duk mai yiwuwa gurin shawarta da kuma dannar firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu akan kada ya mai da martani akan waɗannan matakai wanda ƙasar Iran ta ƙaddamar akan Isra'ila a cikin daren da ya gabata. A yayin wata tattaunawa da ya gabatar da kafar watsa labarai ta Fox News a ƙasar Amurka, Trump ya bayyana cewa ƙasar Iran ta ƙaddamar da martaninta, yanzu lokaci yayi da za a dakatar da ɗaukar matakin soja haka domin fuskantar ƙudurin tsagaita wuta da kuma komawa kan teburin sulhu domin warware ragowar abubuwan da suka kasance takaddama tsakanin ƙasashen. A ɓangare guda kuma, cikin wata tattaunawa wanda shugaban Amurka Trump ya gudanar tsakaninsa da kafar Axios ta ƙasar Amurka, ya bayyana cewa a halin yanzu yana mai ci gaba da shawartar Firaministan Isra'ila akan babu mai da martani ga hukumomin ƙasar Iran, sannan a dakatar da takun saƙa da kuma rikice-rikicen da ke faruwa a iyakokin cikin gidan Lebanon domin tabbatar da cewa ƙudurin tsagaita wuta ya karye da kuma samun lafawar wannan rikici a yankunan Gabas ta Tsakiya. To sai dai cikin wani al'amari mai ɗaura kai, jim kaɗan bayan gabatar da furucin Trump akan cewa babu mai da martani ga Iran tsakaninta da ƙasar Isra'ila bayan samun rahotannin ɗaukan matakin soji daga ɓangaren ƙasar Iran ɗin sakamakon karya ƙudurin tsagaita wuta da ake zargin Isra'ila da yi a iyakokin ƙasar Lebanon. Da duku-dukun safiyar wannan rana ta Litinin, hukumomi a cikin gidan ƙasar Iran, manya-manyan kafofin watsa labaran ƙasar suka tabbatar da samun rahotannin jin ƙararrakin waɗansu manyan fashe-fashe a cikin waɗansu manyan biranen ƙasar da ke cikin gidan ƙasar ta Iran. A cikin wani rahoto wanda kafar Channel 12 mallakin ƙasar Isra'ila ta fitar, ta bayyana cewa dakarun rundunar sojin ƙasar sun gudanar da waɗansu al'amura na bambame-bambame a cikin yankunan ƙasar Iran ta hanyar amfani da manyan jiragen soji, inda izuwa yanzu hukumomin ƙasar Iran ba su bayyana adadin ɓarna ko kuma abubuwan da aka bayyana cewa ya gudana a cikin gidan ƙasar ba. Waɗansu hotuna da bidiyoyi wanda aka watsa su a kafofin yanar gizo-gizo, an ga waɗansu hayaƙi da wuta a waɗansu yankuna wanda yake cikin birnin Tehran, lamarin da ya ƙara janyo hankalin duniya akan yadda wannan rikici yake ƙara faɗaɗa zuwa yanzu. Har ila yau kuma, rahotanni sun bayyana cewa an ƙara samun ƙararrakin waɗansu fashe-fashen a iyakokin Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, al'amarin da ke ƙara nuna girman wannan rikici zuwa wannan lokaci. Zuwa yanzu dai ana mai jiran martani da kuma ƙarin bayani daga kafofin watsa labaran cikin gidan ƙasar Iran akan ainihin abin da ya faru da kuma girman ɓarnar da aka bayyana cewa ta wakana zuwa wannan lokaci. Sai dai babban abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan rikici akwai yiwuwar zai lafa ko dai an buɗe wani sabon babi na tashin hankali a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya? Ka bayyana ra'ayinka.